Saumul umum kowa da kowa ya san shi, kuma kowa da kowa mafi ƙarancin abin da ake sauraro daga gare shi kenan. Wato ya zamanto ya kame bakinsa daga cin abinci, ya kame farjinsa daga kusantar iyali har faɗuwar rana. Da 'yan wayannan sa'o'i Allah Ta'ala ke so ya gwada mu, yake so kuma ya ba mu tarbiyya, ya ba mu kamala. Duk sauran lokutan kana da dama ka ci abinci. Kafin Ramadana ɗin ma in ba da azumin nafila ba kana da dama ka ci abinci. Wannan sai Allah ya ce bari ya gwada mu daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Mu nawa ne za mu iya kamanta wannan wajabci na shari'a ɗin a tattare da fa'idoji daban-daban da suke ciki, wanda wasu al'ummu ɗin ba su samu ba, amma al'ummar Manzon Tsira muna da irin wannan ɗin. Nau'i na biyu shine saumul khusus ko khawas. Menene saumul khusus? Shine ake ce saumul jawari. Idza sumta faltasum jawarihuk. Idanuwa za su iya yin azumi, kunnuwa za su iya yin azumi, da sauran hannaye, ƙafafu. Me ake nufi da saumul jawari? Yanda aka haramta mana kallon haram, to a lokacin Ramadana ma kar mu kalli haram. A duk lokaci haramun ne, amma ba kamar watan Ramadana ba, zunubin zai zama da yawa. Kunnuwa me muke ji da kunnuwanmu? Kana sauraron wa'azi, kana sauraron amru bil ma'ruf, kana sauraron abubuwa na ƙwarai ko kuwa? To saumul jawari, hannuwanmu me suke yi a lokacin azumi? Zan miƙa hannuna ga dukiyar wani in yi sata? Ƙafata me take? Zan taka in tafi wurin haram, zan taka in sada zumunci ko ko? Saumul jawari shine gaɓoɓinmu su ma su yi azumi tare da mu. Kada ya zamanto hannuwana sun ci gaba da ko satar biro ko dai makamancin haka a lokacin Ramadana. Kar ya zamanto ƙafata zan tafi wurin tsegunguma, zan tafi wurin gulmace-gulmace, zan tafi wurin ƙulla munanan abubuwa, ko ma mutum ya yi amfani da wannan ya yi kwanta-kwanta. Duk wannan shine nau'i na biyu na azumi, saumul jawari. Nau'i na uku shine khususul khusus ko khawasul khawas. Wato bayan ka zaɓi zaɓaɓɓu, to ka sake tsamo wasu tsarkakakku, tsaftatattu daga cikin waɗannan. Shine marhala ta uku, shine nau'i na uku na azumi wanda ake ce na auliya'ullahi ne, wato azumin waliyan Allah. Shi kuma da wane gaɓa ake? Da zuciya. Zuciyarmu ta zamanto Allah ta nufa, zuciyar tamu ta zamanto ko da taki ba a ba da dama wa Iblis ba. Alƙalbu haramullah, zuciyarmu shinge ne na Allah Ta'ala, fage ne na Allah Ta'ala. Kar ka yadda Iblis ya shigo ciki, kar ka yadda ka ba da dama wa shaiɗan. Saboda haka ko da tunanin zunubin ma kar ka yi. Ballantana a ce har na aikata, a'a. Waswasi, shakku game da abubuwa na shari'a, kar ka ba da ƙofa su shigo. Iblis ya yi maka waswasi, ya jefa ma shakku domin ka je ka aikata laifi, wannan babu kai a ciki. Wanda shine azumin waliyan Allah Ta'ala. Za ka ga suna istighfari akan idan wani abu ya shagalta su daga ibada ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba irin nawa da na sauran masu aikata laifi. A'a, su ba su aikata laifi. To sai dai in suka dakatar da zikiri saboda shagaltuwa da wasu bayi na Allah, shi ma kaman laifi ne a gurinsu, za su yi istighfari. To zukatan wayannan tsaftatattun bayi baya karkata ga Allah, zuciyarsu da'ima na tare da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu kiyaye abin da za mu iya daga cikin wannan nau'o'i na azumi. Allah Ta'ala ya sa mu yi azumi karɓaɓɓe. Allah kuma ya sahale mana. An ji ana ta kiraye-kiraye wanda za su iya sauƙaƙa wa bayin Allah rayuwa a wannan lokaci ɗin. A duk lokaci ma, musamman dai a watan azumi.
Mutum ya yi azumi da me ya buɗe baki, suhur da me ya sahur. So waɗanda suke da hali da za su iya sauƙaƙa wa bayin Allah, na ji ana ta kiraye-kiraye, wasu a shago ne za su rage farashi ɗin. To muna fata Allah Ta'ala ya sa mu yi azumi ɗin lafiya, ya sa mu yi azumi karɓaɓɓe, dukkanin albarkoki da ke sauka a wannan wata ɗin, Allah ya sa da mu a ciki insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.